So nama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyo ɗin zan nuna muku yadda za ku sayi Ethereum, wato ETH, ba tare da gas fee ba, wato ba tare da gas fee mai yawa ba. So sai ku biyo mu a wannan bidiyo ɗin, kar a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, sannan a yi share na wannan bidiyo ɗin domin 'yan uwa su amfana baki ɗaya. So za mu tafi kai tsaye zuwa wannan bidiyo ɗin namu. So kamar yadda aka sani, Ethereum blockchain ne wanda yake da tsadan gas fee, kasancewar idan zaka siye shi a exchange ka tura shi cikin wallet ko kuma ka tura shi zuwa wani exchange ɗin, so akwai gas fee mai yawa da ake caza a cikin wannan transaction ɗin. So ga hanya mafi sauƙi wanda zaka sayi Ethereum ka kai shi wallet ɗinka ba tare da gas fee mai yawa ba. So yanzu za mu tafi cikin OKX ɗin. So ya kasance kana da OKX exchange da kuma wallet. So ga OKX ɗinmu. So ga OKX, sai mu shiga. So bayan mun shiga, so sai mu zo daga nan ƙasa wajen trades. Kun gan shi? Sai mu taɓa. Sai mu zo daga nan sama, sai mu canza shi. Sai mu zo nan wajen search, sai mu taɓa kan shi. Sai mu rubuta Zeta. Ana ganewa? Sai ka zo ka taɓa Zeta. Sai ka taɓa kan shi. So bayan ka taɓa Zeta, sai ka zo nan wajen limit ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. Sai ka mai da shi market. So bayan ka mai da shi market, sai ka zo daga nan ƙasa, sai ka sanya amount ɗin da za ka siyi na shi Zeta ɗin. So mu nan za mu yi gwaji ne, so zan siyi na $5 ma ta isa. Sai in danna buy Zeta. Sai in danna confirm. So kun ga Zeta ta shiga ko? Sai ka zo nan wajen asset ɗinka. So sai ka duba ta, so za ka ga Zeta nan. So me za ka yi da Zeta? Sai ka je cikin OKX wallet ɗinka, nan wajen wallet, sai ka dawo cikin ta. Da ka dawo cikin wallet ɗinka, sai ka zo cikin wallet. Misali kana da wallet, sai ka zo ka ɗauki wallet address na Ethereum. So duk wanda ka ɗauka duka ɗaya ne, a wallet address da wannan ETH ɗin da wannan duka ɗaya ne. Sai ka taɓa kai, misali zan taɓa wannan, sai in danna copy, in copy ɗinta. So bayan na yi copy, sai in koma baya. In ma ba ganta ba, za ka taɓa wajen manage crypto ɗin nan. So sai ka duba ta anan, sai ka yi danna ta ta zama plus, minus, da ta nuna minus to ta hau kai kenan. Sai ka koma baya, sai ka koma cikin exchange ɗin. So bayan ka koma cikin exchange ɗin, so sai ka zo wajen asset ɗinka. So bayan ka dawo wajen asset, sai ka zo wajen withdraw ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. Sai ka taɓa wajen withdraw crypto. Sai ka taɓa shi. So sai ka zo wajen Zeta ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. Sai ka danna on chain transfer. So daga nan sama sai ka sanya wallet address ɗinka. Nan kuma za mu sanya network, nan kuma adadin abin da za mu cire. So nan kuma trading account yake ko kuma funding account. So yanzu nan sai mu yi paste na wallet address da muka kofo. Bayan mun paste nan, sai mu danna, sai mu selecting network. So Zeta to Zeta ne. Sai mu zo mu taɓa nan max ɗin nan inda ka za ka tura. So already dama tana cikin trading account, sai mu danna submit. So sai mu danna confirm. So za ka yi wannan transaction ɗin, bari mu ɗauko, bari mu sending code su tura mana. Yin transaction ɗin yayi successfully, sun tura. So sai ku dawo a cikin OKX ɗinku, za ku iya danna cancel. So bayan kun dawo, so sai ku zo ku koma cikin wannan wallet ɗin. So bayan kun dawo cikin wannan wallet ɗin, sai ku ba ruwanku da wannan yake da suna, sai kun ɗauko contract address da wasu abubuwan. So kawai ku dawo cikin discover ɗin nan, wajen discover, sai ku taɓa kan shi. So da kun dawo cikin discover, so ku tabbata nan yana akan dApp, sai ku zo wajen searching, sai ku rubuta ed.finance, ed.finance. So sai ku danna go. So ko kuma ku rubuta, ku danna, ko kuma ku danna. So ga yanda za ku rubuta shi haka: https, sai wannan, sai slash nan guda biyu, sai app.ad.finance slash. Za ku iya rubuta ma app.ad.finance slash, shi ma ya isa. So in ma kun yi amfani da wannan duka, so duka ɗaya ne. So ga wanda suke kallon a YouTube, za ku iya tsaya ku kalli wannan sunan da kyau. So bayan kun gani, so sai ku rubuta shi daidai, sai ku taɓa wajen nan, ya tafi da ku ciki. So zai kawo ku wannan, sai ku danna confirm ɗin nan.
So zai kawo ku wannan pejin. Bayan ya kawo ku wannan pejin, so sai ku taɓa wajen connect ɗin nan domin ku yi connecting wallet ɗinku. Sai ku taɓa OKX wallet. So za ku ga wallet ina ta connecting successfully, ga tana a nan ko. Sai ka zo daga nan sama, sai ka taɓa kan shi, sai ka mai da network ɗin zuwa Zeta Chain. Ka mai da shi Zeta Chain daga nan ƙasa, sai ka bar shi a Ethereum. Sai ka danna max a nan wurin. Sorry, bayan ka taɓa nan wurin, ka mai da ita Zeta nan wurin. Bayan kuma da ita Zeta, so nan ma wurin, ga wannan wuri nan, nan wurin inda aka nuna muku select ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Da kun taɓa kan select ɗin, so za ku ga Zeta Zeta da yawa. So Zeta da muke da shi za ku ganta, ga ta nan, sai ku taɓa kan shi. So da kun taɓa kan shi, sai ku zo nan wurin bayan kun choosing network na Ethereum. So daga nan ƙasa kuma shi ma sai ku yi selecting network, sai ƙara yin selecting Ethereum. So bayan kun yi selecting Ethereum, kun ga nan Ethereum, nan Ethereum. So balance ɗinku zai bayyana na Zeta a nan wurin. Kun ga shi na bayyana ko wanda muka siya. Sai ka danna max. So bayan kun danna max, so za ku ga ga adadin abin da za a bayar. So ga adadin Zeta mu, ga adadin Ethereum da za a bayar na kimanin nawa? Na kimanin $5. An gane ko? So Zetan ya ɗan tashi bayan siyan da muka yi. So sai ku zo nan daga nan ƙasa, suka ce switch network to Zeta Chain, sai ka taɓa kan shi. So kun ga network ɗin yayi switching, sai ka taɓa wajen initiate transaction, sai ku taɓa kan shi. So zai kawo ku wannan pejin. So gashi na za su yi minus wannan. So ga bridge ɗin nan, sai mu danna. So suna buƙatar mu ƙara Zeta ɗin, so bari mu yi rejecting transaction ɗin. So za mu iya rage shi a maimakon max ɗin, sai mu danna kan shi. Sai mu rage. So sai ku mai da shi kamar Zeta ƙwara uku ma ya isa. Kun gane ko? So sauran abubuwan ma ba ma da buƙatar su, ba sai kun sanya ba. So Zeta ƙwara uku ma ya isa. In dai misali ya danganta daga adadin yadda kake son Ethereum ɗin da kuma adadin Zeta da ka siya. So bayan nan sai mu sake taɓa wajen initiate transaction ɗin. So an gane ko? Kar ka yi amfani da max saboda za su cire charges ɗin ne a cikin Zeta. So kuma charges ɗin ma bai da yawa. So amma dai mun bar shi a 3 Zeta. So ga abin da za su yi charges 0.0031 Zeta. Kimanin nawa? Kimanin 0.00428 dala. Kun ga abin da za su caza bai da wani yawa. Gashi nan, gashi nan. So da turowan har zuwa nan abin bai da gas fee ɗin bai da wani yawa. So sai ku danna wajen confirm. Daga turowan daga exchange haka zalika zuwa nan ɗin ma, so charges ɗin bai da yawa. So sai ku taɓa wajen, bayan kun sanya password ɗinku, sai ku taɓa wajen confirm ɗin nan. So za ku ga sun ce transaction submitted a sama. So zan jira network, transaction confirm. Sai mu koma ina? Sai mu danna cancel. Sai mu koma cikin, sai mu ƙara danna cancel nan wurin. Sai mu dawo cikin home. So bayan mun dawo cikin home, so za ku ga cewa za mu jira network. So bayan mun jira network, so gashi nan Ethereum ɗin ya sauka. So gashi nan, kun gani? Gashi nan a nan wurin. Kun gane ko? Ga Ethereum ɗinmu. Abin da suka bamu na dala 4, an gane, na dala 2.43. So network ya cire dala 1 da wani abu. So amma idan ka yi amfani da ka sayi Ethereum irin wannan, so akwai Ethereum wanda yake a under Zeta. So shi kuma charges ɗin shi bai da yawa. So wannan kafin yanzu na dala 5 na siya. So kuma charges ɗin da suka yi kwata-kwata bai kai rabin dala ba. So amma in za ka siya irin wannan, so suna charges ɗin zai ɗan fi haka nan. So amma duk da haka ya fi exchange sauƙin gas fee in za ka tura ne daga exchange. So wannan shine hanyar da za ku siyi shi wannan Zeta ɗin cikin sauƙi. So Ubangiji Allah ya ba da sa'a ya ƙara wannan. So kar a manta dai a danna mana alamar subscribe a YouTube channel namu, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗora su akan lokaci. So na'am, na manta, a gas fee ɗin ba na dala 2, ba na dala 1 da wani abu aka cire ba. Abin da aka cire bai da yawa. So ga sauran dala ɗayan mu da wani abu nan, kun gan shi? Kar ku manta mun bar Zeta a cikin ita wannan wanda muka ce za mu bata a matsayin gas fee. So mun bari da yawa, mun bar 0.8. So ko da a ce 0.013 ɗin da na bari, so zai transaction ɗin zai yi, domin kawai ɗan kaɗan ake so shi kanshi Zeta ɗin. So yanzu haka ko da zan koma in yi transaction da shi wannan 0.8 ɗin, zan ƙara siyan Ethereum ɗin da nake buƙata. An gane ko? So shi ma wannan shine hanyar da za ku siyi Ethereum ba tare da gas fee mai yawa ba gaskiya. So kun ga kwata-kwata abin da muka yi transaction kuka haɗa da wannan dala 2.43 da kuma dala 1 nan, so kusan dala 4 kenan. So in aka cire charges ɗin can, so kwata-kwata abin da aka yi charges bai da yawa sosai gaskiya. So wannan shine. So Ubangiji Allah ya datar da mu. Kar a manta dai a danna mana subscribe a YouTube channel namu. Assalamu alaikum.